Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 48.
Haka yake.
Za mu shiga cikin Sahihul Bukhari.
Na'am.
Shi wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki, kakku manta. Littattafan su Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisai muka ce akwai ƙarya ciki. Akwai maganganun da sun saba wa Alƙur'ani. Muka ce duk abin da ya saba wa Alƙur'ani ba daga Annabi yake ba. Annabi ba zai kawo Ƙur'ani kuma ya kawo wata magana da ta saba ma Alƙur'ani ba. Abubuwan nan guda uku, da ta'addanci da ɓatanci ga manzon Allah da kuma mi saba wa Ƙur'ani, duk bai cikin tsarin addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Sai aka ce a'a, ai lalle duk abin da ke ciki, musamman su Bukhari da Muslim, aka ce wai fassara Qur'ani suke. To shi yasa muka fara hadisan nan, yanzu mun zo guda 48 a cikin hadisai 100. Yau hadisi yau da za mu kawo cikin Sahihul Bukhari, almujalladu salid, hadisi na 5235.
5000.
Da 235 ba. Shi cewa aka wai gidan manzon Allah, wai 'yan daudu suna shiga cikin gidan wurin matan kuma su zauna su riƙa zancen batsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai gidan manzon Allah fa, wajen matan, 'yan daudu, ɗan daudu ya shiga ya zanna ya riƙa yin zancen batsa wurin mata maza ga a cikin Bukhari. To tambayar farko, shi wannan labarin me zai taimake mu a addinin Musulunci? Kuma ya karyata ayoyi da yawa cikin Qur'ani. Za mu shiga ayoyin.
Alhamdulillah.
Na farko mun daga Sahih Bukhari. Na farko muka ce an Zainab binti Ummi Salama, an Ummi Salama annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana indaha. Aka ce daga Zainab, wato wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wurinta, wa fil baiti muhannas, a cikin gidan kuma wani ɗan daudu ya shigo yana gidan, shi kuma manzon Allah yana wajenta, ita matai wajen kwananta yake, ɓangaren ta yake, shi kuma ɗan daudun ya zo wurinta. Faqala al muhannas, sai shi wannan ɗan daudun ya ce li akhi Ummi Salma, ga ɗan uwan ita Ummi Salma ɗin, ƙaninta Abdullahi bin Abi Umayya, ya ce in fataha Allahu lakum ta'ifa gadan, ya ce gobe idan aka samu nasara wajen zuwa Ta'ifa, adulluka ala binti Ghailan, ya ce zan nuna maka wata mata kabila binti Ghailan, ya ce fa innaha tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi thaman, ya ce idan matan nan ta karato, to zaka ga ta fuskanto da abubuwa guda huɗu masu burgewa, in ta juya baya kuma zaka ƙirga abubuwa guda takwas masu ɗauka hankali. A'a, tambaye shi ne. Wannan magana tana faɗinta, faƙalan nabi, yana faɗinta, faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulanna hadha alaikum, wannan me zo nan cikin gidan? Tambaye shi ne. Shin hatta sahabban manzon Allah an ce in ma wata buƙata gare su Allah hana su shiga yayi? Yace wa iza sa'altumuhunna
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Wa iza sa'altumuhunna mata'an, sahabbai in za su tambayi matan Annabi wani abu, to fas'aluhunna min wara'i hijab, sai dai su tsaya bayan shamaki su nemi izini su ce an so masu kaza. To ya za a ce mani kuma dan daudu shine yake shiga cikin gidan manzon Allah, kuma baka san wani abu ba? A cikin Bukharin kuma, wato shi kuma a mujalladi na 4, hadisi na 5885, sai aka ce kuma wai shi manzon Allah ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al mutashabbihina wal mutashabbihat.
Ƙwarai ko.
Aka ce manzon Allah ya tsine ma maza masu kwaikwayon mata da mata masu kwaikwayon maza. Duk namijin da ke kwaikwayon maza, aka ce manzon Allah ya ce Allah ya tsine mashi. To tsinannun ne ke taruwa gidan shi kenan?
Ƙwarai ko.
Ina so in gane. Nan wani hadisin ne kuma ga yanan shi kuma cewa ye la'ana Allahul mutashabbihina minar rijali bin nisa'i wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijali.
Sun yi karo.
Hadisin yayi karo da juna ai, tunda yanzu nan Allah an ci wanda yayi kaman maza da macen da ta yi kama ta yi siffar maza. To sai ya zama kuma nan an ce dan daudu ne mai maganan mata da sauransu suke shiga gidan manzo Allah, kuma suna zancen batsa, suna ba da labarin wata mata wani wuri cewa tana tahowa, in an kalle ta za a ga abu huɗu, in ta juya kuma a ga takwas.
Shi kuma Allah ya ce a'a, shi fa mumini, kullil muminina.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Allah ya ce ka gaya wa mumine maza kar su riƙa wa mata kallo na wuce iyaka, su kame kansu, kul haramun ne.
Gaskiya ne.
To ina ya ka ƙirga abubuwan kuma ka ce kaga abu huɗu da ta taho da ta juya kuma kaga takwas. Wani lissafa wani ne hudun, wai wani ne takwas din? Ai bayani mana. Eh? Abubuwan nan huɗu da suka taho na ina da na ina ne? Da aka juya kuma takwas ɗin waɗanne ne?
12 kenan.
12 kenan fa. Waɗanne ne? A yi bayanin su.
Gaskiya ne.
Ko manzo Allah da ya je ya faɗa ya ce kai me zai wannan? Su ma mata aka gaya musu wa kullil mu'minati.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Su ma yadda aka yi wa maza doka kar su riƙa yin kallon wuce wuri ga mata, su ma matan aka yi masu wannan dokar.
Ƙwarai ko.
To yanzu tambayar da za mu yi, yanzu waɗannan ayoyin su ne za mu ɗauka mu yadda da su mu riƙe su, ko sai mu zudda waɗannan ayoyin kawai saboda mu daɗaɗa ma Bukhari rai, mu yadda da magana shi dole, ko kuma ka kafirta mu ko ka kai mu ƙara? Eh?
Wan ƙara.
Eh, gyare sarkin ƙara. Wai saboda kawai dan kana nan ina tsoron ɗauri. Billahi zai ƙasar ne muka fara ɗaure mutane kuwa.
Gaskiya ne.
Billahi duk ya mun kusa ɗaure kuwa, sai kurkuku na ko ina ya cika. Ina tabbatar maka.
Inda za a bi.
Eh, inda za a bi ba. To shine Allah ke tambaya nan, ya ce ga tsarin da ya ba da shi wa kullil muminina, can kuma kullil muminati. Shin ga maza Allah ce su kame kansu kasu riƙa kallon mata kallon da ya wuce iyaka, haka su ma mata. Sannan kuma can sai aka ce sahabbai in za su tambayi wani abu ma sai dai su aika.
Ƙwarai ko. Kuma zalikum adharu liqulubikum wa
Aka ce zalikum adharu liqulubikum wa qulubihinna, wannan yafi tsarki ga zukatan su matan annabi, kuma yafi tsarki ga zukatan su ma mu'mine, haka Allah ya ce.
Gaskiya ne.
To ya za a yi kuma yanzu ku ce yan daudu ke shiga kuma suna zancen batsa? Eh? Saboda haka shafa labari shi ne wannan hadisin ya kare ku. Kuma yanzu tunda kuka ce yana fassara aya ne, ku gaya mana wani aya ya fassara.
Ƙwarai ko, ga dai ayan da ya kare ta.
Ga ayoyin da ya kareta, ina ayoyin yanzu wanda ya fassara? Tunda kun ce shi hadisi yana fassara aya, yanzu ina aya da ta yi magana dan daudu yana shiga gidan manzo Allah ya zancen batsa?
Gaskiya ne.
Hmm? Haba mana, Allah shi kare mu.
Amin.
Kuma yanzu su malaman ba su bari ana shiga gidan nasu ai haka.
Ba su bari.
Ko malamin batsa gandun ƙarya na san bai bari a shiga mai zancen batsa.
Na.
Ya da je shi yayi ma mutane, amma bai bari wani ya shiga gidan shi yayi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To mu aje wannan.